Amratu Hamza, a mother whose son Adamu was among the abducted students in Kankara Local Government of Katsina State, leading a peaceful protest 2 days after armed bandits abducted students of Government Boys Science Secondary School, Kankara. She expressed legitimate concern over the safety of her son and pleaded with the government to bring back the abducted children.
So jiya ina Kaduna, a Kaduna nike zaune, na ji labarin an kwashe yara da suke a nan cikin Science Kankara, wannan makarantar boarding ta maza. To akwai yaro na a ciki. Ban san wani irin hali yaro na yake ciki ba. I'm speechless. I can't talk. Tunda na zo garin nan ko ruwa ban sa ma baki na ba. Area nan akwai rana, akwai iska, bakin yaron mu ya bushe, ga yunwa, abubuwa na damun ƴaƴan mu. Ku taimaka a maido mana da yaran mu.
According to eyewitnesses' accounts, the bandits had earlier attacked Kankara town at about 10 p.m. and apparently failed in their bid to abduct some of the residents. Abubakar Umar, a senior student in the school, recounted vividly how the incidents happened.
Muna cikin hostel kawai muka ji halbin bindiga. Shine na ji mutane sama-sama ana cewa an kashe mai gadi, an kashe mai gadi. Muna leƙowa waje sai muka ga fitilu kawai ana hasko su suna tunkarowa, sai muka rika jin halbin bindiga.
Only to narrowly escaped being hit by bullets fired towards them by the bandits.
Gaskiya da abin ya faru mu cikin daji muka yi, saboda bullet ta kanmu yake bi yana wuce, sai dai muka samu wani waje musamman ya dan rike mu, sai muka kwanta.
As you can see right behind me is the school that was attacked by armed bandits, where one person was killed and scores of students were abducted. If you look at it, you can see movement of cars and the parents arriving, trying to find out the whereabout, the situation, or any other information that will at least calm them down. Our reporters tried to have access into the building and at least interview one of the principal officers of the school, but they said there were orders from the government that they shouldn't talk to anybody about the incidents that happened.
Left demoralized, Yusuf doubts if he can continue to attend school.
Gaskiya aka buɗe ta ban da ra'ayin koma, saboda gaskiya mun sha wahala.
With so much grief and anger, Yahaya Kankara expressed how traumatizing he felt when he heard the news of the attack.
Inda ni yara na guda biyu, akwai Ahmed, akwai Muhammad. Lokacin da labari ya zo, mu duk ma ruɗe ma muke, ba mu san ma inda ma kawunan mu yake ba. So dai an ce dai sun shiga cikin makaranta, sun zo sun kwashi yara, suna ta harbe-harbe na bindigogi, suna bi hostel hostel. Ba imani makam ba abu, wuta wuta ta yi yawa, an zo kawai an tura yara yadda ka san jakuna, yadda ka san dabbobi. Ba mu taɓa tsammanin haka ba, wallahi ba mu taɓa tsammanin wannan abu zai faru a haka ba, za a zo a ce za a shiga cikin hukumar makaranta ba.
The Minister of Defense, Major General Bashir Magashi, has given assurance that all schoolboys missing in Katsina State will return home in the next few hours. He gave the assurance on Sunday when he led a delegation of the federal government, including service chiefs, to Katsina State to sympathize with the parents and teachers of the victims. Journalist and public commentator Danjuma Katsina described the incidents as unfortunate, despite heavy presence of military camps in close proximity to the school.
A babban abin takaicin shine shi garin Kankara sama da wata 2 an san cewa waɗannan mahara ɗin idan kusan kowace rana akwai garin da suke kai hari. Babban tambayan shine me yasa duk da sanin wannan ba a ba wannan makarantar tsaro na musamman ba? Sai a ce akwai yara sama da 800, duk da an san waɗannan maharan suna yawan kai hare-hare a wannan gari da wannan ƙauye da wannan kan iyaka, amma a ce ɗan sanda ɗaya ne ke gadin ita makaranta ɗin. To wannan shine babban abin tambaya, kuma shine babban abin takaici. Sannan ni a nawa ra'ayin abin jinjinawa ne da kuma gwarzantaka da wadda mana duk da a lokacin da aka yi wannan al'amari ana cikin fushi da ɓacin rai, da gwamnan Katsina iya zuwa wurin ya kuma yi magana da ɗalibai, a yi magana da iyayen yara.
We want justice. We want our children. We want our children.
Even though there are still conflicting figures on the total number of abducted students, government said 333 students were abducted. Jamilu Mabai reporting from Kankara Local Government in Katsina State, Nigeria.